Ɓaunar 'yan ta'adda a jihar Zamfara ya kashe jami'an tsaro kusan 10 tare da ɓacewar wasu daga cikinsu. Sannan akalla mutane huɗu ne suka mutu a Kenya yayin da suka taru a wajen juyayi da girmama tsohon firayim ministan ƙasar kuma madugun 'yan adawar siyasa Raila Odinga da ya rasu a India. Sannan Trump ya tattauna da Vladimir Putin gabanin ziyarar da zai kai wa Zelensky. Zama don sauraron cikakkun labarin. A Najeriya, shaidu sun tabbatar da mutuwar jami'an tsaro 10 yayin da ɗaya ya ɓata sakamakon harin kwanton ɓaunar da 'yan ta'adda suka kai musu a yankin Tsafe da ke jihar Zamfara, arewa maso yammacin ƙasar. A nasu ɓangare dai, mahukuntan jihar Zamfara sun tabbatar da mutuwar jami'an tsaron takwas ne, yayin da wani mazaunin garin Tsafe da ya shaidawa wakilinmu Faruk Muhammad Yabo bayani dangane da yadda lamarin ya faru.
To, da yake akwai wasu wani kamfani da yake iban ƙasa daga nan yamma gari mu din, to sun je can wurin iban ƙasan su, sai suka taho, da suka zo sai suka, a taƙaice dai sun kashe ba askari kwara huɗu, sannan guda kuma ba a gan shi ba gaskiya. Daɗa sun tahi da shi ne koko dai ba su tahi da shi ba, to shi ne dai ba mu da tabbaci gaskiya.
To ɓangaren su mobile police da aka ce fa?
Su kuma wayannan masu sintiri ne wajen shoyin ƙarfe 12, su kuma kan hanya main road da yake suna yawo. To nan suka yi musu ambushi kuma kan titi babban hanya.
Su mobile police ɗin kamar mutum nawa ne aka kashe cikinsu?
To gaskiya za su kai mutum shida.
Daidai ina abun ya faru?
Shi su mobile ɗin can wajen shigowa Tsafe, wajen gidan kaji. Su kuma wayannan opposite College of Health Science and Technology Tsafe, hanyar Sungawa daga yamma.
To yanzu wani hali ake ciki a wannan yankin kenan?
Yanzu dai halin da ake ciki gaskiya dai wannan wurare dai ba dai wani tsaro a taƙaice.
To a Najeriya dai har ila yau, headquarter tsaro ta ce dakarun sojin ƙasar sun kame, wato sun kashe 'yan ta'adda da dama tare da kame wasu 62 da ake zargi da kuma ceto 30 da aka yi garkuwa da su cikin makonni 2 da suka gabata a wurare mabambanta. Daraktan yada labaran headquarter tsaron ce Manjo Janar Marcus Kangye ya bayyana hakan a ranar Alhamis a Abuja yayin da yake zantawa da manema labarai kan ayyukan da sojoji ke ci gaba da gudanarwa a dukkanin sassan da ke matsala, wato da ke fama da matsalar tsaro a ƙasar. Kange ya ce sojojin sun ci gaba da kai farmaki ne kan 'yan ta'addan da 'yan fashi da sauran masu aikata miyagun laifuka a faɗin ƙasar. A yayin da a arewaci, wato a arewa maso gabashin ƙasar, dakarun Operation Haɗin Kai suka samu gagarumar nasara tsakanin ranakun 8 zuwa 16 ga watan Oktoban nan ta hanyar kai hare-hare ta sama da ƙasa a jihohin Borno, Adamawa da kuma Yobe. Majalisar Dattawan Najeriya ta tabbatar da Joash Ojo Amupitan a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓen ƙasar INEC bayan tantancewa. Sabon shugaban hukumar zaɓen mai zaman kanta INEC, Joash Ojo wato Amupitan, ya halarci zauren majalisar dattawan ne domin halartar zaman tantancewa a ranar Alhamis, yayin da ya halarci zauren tare da rakiyar gwamnan jihar Kogi Ahmed Ododo da sauran wasu jami'an gwamnati. Amupitan ya shiga zauren majalisar ne bayan da shugaban masu rinjaye a majalisar, Sanata Opeyemi Bamidele, ya bayar da umarnin a samar da doka ta 12 domin ba wa wato baki damar shiga zauren majalisar, kuma shugaban marasa rinjaye a majalisar, Sanata Abba Moro, ya mara masa baya. Masu gudanar da harkokin sufuri na neman a inganta lamuran tsaro a kan hanyar da ke tsakanin Togo da Burkina Faso saboda kalubalen da matafiya ke fuskanta, wadda a sanadiyar hakan matafiya kan ɗauki kwanaki da dama a kan hanyar kafin kaiwa ga inda suka nufa, tafiyar da bata wuce ta rana ɗaya ba saboda matsalar tsaron. Daga Nijar ga Muhammadu wato Gamace, ɗaya daga cikin jagororin sufuri da suka yi wannan kira, ga abin da yake cewa.
Eto gaskiya matsayinmu na ƙungiyoyin kwadago na ma'aikata na sufuri, muna iya cewa da kama muna hamdala. Jima dai bisa hanyar nan ba mu ji inda an ka ce an kawo hari kenan. Tsokacin da baya mahukunta sun ɗauki matakai, illa dai jima da ake yi bisa kan hanya na jira shi dai ne muke iya cewa har yanzu ba a ciwo kan shi ba, amma inda wannan sun yi dan dama ake iya cewa muna iya cewa mun gode Allah kuma muna gode hukumominmu na Nijar da na Mali da na Burkina, sojawanmu wa'anda suke rakowa motoci wa'anda sun kai to daga ko Ghana ko Cote d'Ivoire ko Benin ko Togo da suke biyowa ta hanya Burkina Faso don su zo nan a Nijar. Wannan matsala dai wadda muke kamun kwanakin baya, abun Allah ya kawo saukin shi, kuma muna roƙon Allah, Allah ya gwada mana ranar da wannan ta'addanci muka ciwo kan shi.
'Yan takara a zaɓen shugaban ƙasar Kamaru sun shigar da ƙara kan yadda ake tangal-tangal game da sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar 12 ga wannan wata, wadda shugaba Paul Biya mai ci ke neman wa'adi na takwas. Sai dai a cikin waɗanda suka shigar da ƙarar babu babban abokin hamayyarsa Issa Tchiroma Bakary da ya yi iƙirarin ya yi nasara, a cewar gidan talabijin na ƙasar. Sai dai ana sa ran sakamakon zaɓen na ranar Lahadi zai bayyana ne a cikin kwanaki 10 masu zuwa. A ƙarƙashin dokokin ƙasar, wato zaɓen ƙasar, ya zama wajibi a gabatar da ƙararraki a cikin kwanaki 3 bayan kaɗa ƙuri'ar. A yayin da jagoran yaƙin neman zaɓen Ciroma Chris Manning ya bayyana cewa rahotanni da suke samu na tabbatar da cewa za a wallafa sakamakon zaɓen a yanar gizo a cikin 'yan kwanaki kaɗan da ke tafi.